Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 18. Hakan kuwa ya kasance zuwa suka yi suka fito da Faruk daga ɗakin duhu. Suna shiga da shi hasken ɗakin ya kashe masa ido. Tuni ya rufe ba tare da ya fahimci suwaye ba kuma me ke faruwa ba. Durƙusar da shi suka yi shi ma suka ɗaure. Mai martaba ya riƙo gashin kan Faruk yana faɗin, "Kai ɗan shege, ga shegen mahaifin naka nan kuma shi ne ya janyo maka mutuwa cikin azaba. Domin a da na so a ce kayi mutuwar sauƙi ne cikin wancan ɗakin." Janye kansa Faruk ya fusge idanunsa rufe ya ce, "Kar ka ƙara kuskuren kiran mahaifina da shege, domin shi ba shege ba ne kuma bai haifi shege ba. In ma akwai shege to babu wanda ya fi ka." Mai martaba ya janyo kan Faruk yana shaƙe masa wuya. "Ayya, ashe dukkan ku haka kuke da taurin kai ko? A lallai, madalla, ba za ku yi mutuwa cikin sauƙi ba har sai na sa dukkaninku an gama jigata munku." Ya faɗa yana komawa kan kujera ya zauna. Umarni ya ba wa masu ƙirar Samudawa da su fara jibgarsu har sai jikin kowa ya yi la'asar. Hakan kuwa aka yi, ita kan mamma da ta ji bugu tuni ta sume a wajen suka bar ta kanta. Jibgar Faruk, Yarima Rashid da Abba Malik suka dinga yi har sai da suka yi musu raunuka sun gama fita a hayyacinsu. Domin ko magana ba sa iyawa sai jini da ke ambaliya daga bakunansu. Bindiga ya sa aka miƙa masa yana faɗin, "Da hannuna zan yi wannan aikin domin samun nutsuwar zuciya da ruhina." Daga bindigar yayi ya seta daidai setin Yarima Rashid yana ja. Suka ji wata ƙarar harbin bindigar daga waje. Yarima Rashid da su Faruk sun gama sardakarwa mai martaba ya harba, ashe ba shi ba ne. A zabura ya tashi yana, "Suwaye? Ba na hana shigo a gidan nan ba tare da amincewa ta ba cikin wannan daren ma?" Ganin Benza suka yi da tawagar ta jami'an tsaro da su Khalil har da ma. Tuni masu ƙirar Samudawa suka fara neman hanyar guduwa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka neme su aka rasa. Dibi-dibi mai martaba ya fara yana, Ku suwaye wa'annan?" Ya nuna su da yatsa yana baya da bindigar da ke hannunsa. Fara kwance ɗaurin goron da aka yi wa Faruk suka yi, ƙara mai martaba ya kira dakarunsa suka tsaya a bayansa. Sai a lokacin tsafin barcin da ya sa wa sauran 'yan gidan ya fita, a tare duka suka farka cikin razana, kowa yana ƙoƙarin buɗe ƙofa amma sun kasa. Hakan ya sa Benza ya sa jami'an suka bibbige ƙofofin, kowa ya fito. Gaba ɗaya a falon mai martaba suka haɗu, kowa na kallon kallo. Ga mutane da ba su taɓa gani ba kuma ga su mamma cikin wani hali. Da sauri Janina ta rungume mamma tana faɗin, "Me ya same ki? Mai martaba ne ko? Na san shi ne, shi ne." Ta ƙarasa maganar tana rungume ta tana kuka. Hajiya Kakana zuwa ita ma wajen Yarima Rashid tai ta rungume shi ta kasa faɗin komai sai kuka. Zoya kuwa gun Faruk ta wuce ta ciro ɗan kwalin kanta ta ɗaure masa gwiwar hannunsa da jini ke kwarara har a lokacin baya gani sosai. Cikin ƙarfin hali mai martaba ya ce, "Ko ma ku suwaye, zuwan ku ba zai haifar da komai ba, ko in ce ba zai taɓa hana ni cika muradina ba. Babu shakka sai na kashe su dukkaninsu, kuma babu abin da aka isa a yi mini." Mace ta kalle shi cikin ƙarfin hali bayan ta shafa kan Faruk ta ce, "Ina mamaki da kake iya tutiyar cewa kai musulmi ne, amma kuma kake rayuwar da ko Kiristan ma ba sa yi. Dukkanin wani musulmi an san shi da tausayi, adalci da kuma gaskiya. Amma kai ko guda ɗaya ban ga hakan a tare da kai ba." Dariya yana karewa ma kallo. "Oh, har da su jaɓa a cin danko, ai sai ki ce min ga kinan kin zo. Arniya kafura, ko da yake shi yasa daga shigowarki na ji ƙamshin gidan ya sauya. Ya kamata a ce ko da hakan in fahimci cewa akwai kafura a tare da mu." Murmushi ma ta yi kafin ta ce, "Ko a da da nake ba a cikin addinin Musulunci ba, ni ba kafura ba ce kuma ba arniya ba ce, domin waɗanda ake dangantawa da waɗannan sunayen su ne marasa addini. Ni ko ina da shi, bare ma yanzu da nake cikakkiyar musulma."
Kai fa a kanka ne ma nake tantamar cewa ka fi kama da kafiran, domin rayuwarka sak tasu ce. Kana shiga cikin rigar addini, kana yin baɗala da sunan kai musulmi kuma jagora. Musulmi na ƙwarai baya shirka kuma baya danne haƙƙin kowa. Ka tozarta ni a lokacin da na fi buƙatar tarairaya cikin addinin Allah. Ka wulaƙanta ni duk da cewa ni tubabbiya ce. Baka duba hakan ba, illa danganta tubana da tuban muzuru da kai. Ka nuna min cewa duk waɗanda ba a haife su a musulunci ba, ko da sun tuba, ba za su taɓa zamtowa ɗaya waɗanda aka haifa ciki ba. Bayan kuma Ubangiji bai ce hakan ba. Hasali ma ya yi wa waɗanda suka tuba rangwame da waɗanda aka haifa ciki ba su samu ba. Irinka ne masu hana al'umma rayuwa cikin addinin Allah. Ɗaya daga cikin dakarun ne ya yi mata tsawa da faɗin, hattara dai, ba a yi wa mai martaba kakkausar lafazi. Dakatar da shi da hannu yana, barta, barta ta faɗi dukkanin abin da ke ranta. Ci gaba da magana ma ta yi, irinka ne masu cire mutane kwaɗayin zama cikin musulunci. Irinka ne ke sawa a dinga yi wa musulunci da musulmai mummunan zato da kallon da bai dace ba. Irinka ne masu dasa mutane shakku akan musulunci. Da a ce zuciyata bata gama aminta da rayuwar musulunci akan shine rayuwar gaskiya ba, da tuni ka jima da sawa na koma ruwa. Na tabbatar da cewa Allah na gani kuma yana ji, ba zai taɓa barinka haka ba, domin shi ba azzalumin bawa ba ne. Dariya ya yi kafin ya ce, babu shakka na ji daɗin zuwan ki nan, domin ke ma za ki shiga sahu. Wayannan jami'an tsaron kuma, kun san sarai ba ku da ikon taɓa ni ko dakatar da ni, domin ina da mulki a hannu har sai mai martaba sarkin Bidda ya amince. Don haka za ku iya tafiya, ku bar ni in aiwatar da muradina, ko kuma kuma ku shiga sahu. Benza ya ce, in su 'yan Najeriya ne, ni ba ɗan Najeriya ba ne. Sannan zan iya aiwatar da komai a kanka ba tare da an dakatar da ni ba. Laifukanka suna da yawan gaske. Ya kamata a ce a yanzu kana ƙoƙarin nema wa kanka mafita ne. Mafita, mafita. Ai in dai sarauta na hannuna, to babu wata matsala da zan rasa mafitarta. Ƙarasa maganar yayi yana gyara bindigar da ke hannunsa ta baya. Ƙarfe 5 ɗin asuba kenan daidai sautin kiɗan sanarwar zuwan sarkin Bidda ya jiyo, wanda hakan ne ya sa shi gaggawar jefar da bindigar baya. Sarkin Bidda da tawagarsa tare da hakimin Moka ne suka shiga gidan. Mai martaba na ganin su ya fara kame kame, da sauri ya je ya taro mai martaba yana faɗa, ranka ya daɗe, barka da zuwa. Lafiya da asuban nan? Murmushi ya kafin ya ce, lafiyar kenan. Ya ƙarasa ya zauna sai da ya ƙarewa kowa kallo kafin ya ce, wato abin da ke faruwa kenan. Kafin Yarima Rashid ya amsa, karab mai martaba ya ce, ranka ya daɗe, wallahi wasu 'yan ta. Kafin ya ƙarasa ya dakatar da shi da hannu kafin ya ce, ku fara cire masa rawanin da ke kansa. Nan fa mai martaba ya ƙara ruɗewa, sanyi ake, amma shi zufa yake yana ɗaga riga yana fifita. Sai da aka warware masa tas kafin mai martaba sarkin Bidda ya ce, daga yau kai ba sarkin al'adu ba ne, kuma ba za ka ƙara kasancewa wani sarki ko mai sarauta ba. Domin kuwa ka riga da ka aikata abin da zai raba ka da sarauta tun farko. Abdurrahim ya ce, ranka ya daɗe, ni ban aikata komai ba, sai dai in sharri ake so a yi mini, kuma na san wannan aikin Rashid ne. Yana baƙin ciki da ni tun muna yara, kuma yanzu ma yana so ya ƙwace min sarauta. Mai martaba sarkin Bidda ya ba da umarnin ajiye a shigo da wani. Aiko Abdurrahim na ganinsa ya razana, bai san sanda ya furta, Dr. Imam. Suna kallon kallo. Murmushi sarkin Bidda ya yi kafin ya ce, yanzu ka gazgata abin da nake nufi ko? Dr. Imam ya shaida mini komai, yadda ya tallafa maka kuka yi sanadin kashe marigayi mai martaba sarkin al'adu, wato mahaifinka, wanda a ƙarshe ka ba shi kuɗi mai yawa da sharaɗin zai bar Najeriya, kuma hakan ne ya kasance. Mun yi bincike mun gano inda yake, kuma ya ƙara tabbatar mana da komai. Don haka baka cancanci zama sarki ba, dama asalin sarautar ta Abdulrashid ce. Kai masa kurciya, Allah ya dawo da shi, don haka shi zai amshi abinsa. Kasa magana ya yi yana wani irin huci, Yarima Rashid ya ce, amma mai martaba, ina neman wata alfarma.
Ni daman ko a da can bana da sha'awar sarauta, da a ce bai yi saurin aikata hakan ba ma ni zan iya bar masa. Amma yanzu in ba damuwa a bawa Faruk a madadina. Kada baki Abdurrahim ya ce, shegen wanda aka haife shi ba da aure ba? Dukkaninsu sai suka fara kallon kallo. Mai martaba Sarkin Bida ya kalli Yarima Rashid ya ce, haka ne? Girgiza masa kai ya alamar e. Numfasawa Sarkin Bida ya yi kafin ya ce, to kaga in dai haka ne kuwa ɗanka bai da hurumin gadon sarauta, sai dai kai ɗin ko kuma a ba wani. Khalil ne ya katse su da faɗin, ranka ya daɗe, ina so in yi magana in an bani dama, duk da cewa bana ɗaya daga cikin ahalin wannan gida. Sarkin Bida ya ce, ba matsala, bismillah, za ka iya magana. Khalil ya ce, duk da kasancewar gadon sarauta ta haramta ga Faruk, amma za a iya ba shi riƙon ƙwarya na sati ɗaya ko ƙasa da hakan domin tabbatar da komai ya yi daidai. Daga nan ma mahaifinsa ne zai karɓa ko wani sai a bashi. Amma na tabbatar da cewa in dai Faruk ya kasance a kujerar nan ko da na kwana ɗaya ne, abubuwa da dama za su saito. Gyaɗa kai Sarkin Bida ya yi alamun ya ji daɗin jawabin Khalil kafin ya ce, babu shakka na ji daɗin hakan, domin ko ni jikina ya jima da bani cewa shi kaɗai ne zai iya gyara gurɓacewar da masarautar nan ta, kuma ina goyon bayan hakan. Ya yi sarauta na sati ɗaya, sannan bisa adalci an bar masa zaɓin kan wanda ya dace, domin ba don akasin da aka samu ba shine mafi cancantar jagorantar masarautar gaba ɗaya. Karab Kilishi ta ce, haba ranka ya daɗe, ni ma fa ya kamata a yi min adalci. Ga ɗana nan Arham, shi ya fi kowa cancanta, tun da dai ni ma jinin gidan ci. Ai sai a dinga duba haƙƙi, kar a tauye wa kowa. Wani irin kallo Sarkin Bida ya bi ta da shi kafin ya ce, ki min shiru, kin taɓa ganin inda mace ta gaji sarauta ne? Bare ke kanki ma mai laifi ce. Ina nan dawowa kanki, ba wai kin ga an yi shiru ba, ai ina sane da cewa komai tare kuke aikatawa. Abdurrahim ya ce, ƙwarai ko ranka ya daɗe, wallahi da ita munafuka, da ita muke shirya komai. Tsuru-tsuru Kilishi ta yi kafin ta ce, wallahi ƙarya ne. Ni dai na san akwai sa hannuna a yi wa Rashid kurciya, amma wallahi babu hannuna a kashe marigayi mai martaba. Kuka Hajiya Kaka ta fara tana faɗin, amma ku dai na yi asarar haihuwarku. Na yi da na sani, kun cutar da zuciyata Abdurrahim. Saboda kawai abin duniya ka kashe mahaifinka kuma kuka haɗa baki kuka cutar da ɗan uwanka. Allah na tuba ka yafe ni da laifin da na yi, ka bani wa'annan 'ya'yan marasa tausayi. Sarkin Bida ya ce, ke haƙuri Hajiya, Allah ya riga da ya ƙaddara hakan. Sai dai kawai su ɗin ne suka zama sanadi. Kilishi in dai Rashid ya yafe mata shikenan. Shi ko Abdurrahim dole a hukunta shi bisa ga kisan da ya yi. Durƙusawa Kilishi ta yi gaban Yarima Rashid tana kuka. Ya kai ɗan uwana ka yafe min, wallahi Abdurrahim ne ya kwaɗaita min son sarauta, kan cewa in mun kora ka wata duniyar ni da shi za mu yi abin da muke so. Ka yafe min don Allah na tuba. Murmushi Yarima Rashid ya yi ya ce, ki tashi, Allah ma muna yi masa laifi kuma yana yafe mana. Nan ta fara yi masa godiya domin ta san cewa in dai aka ce za a hukunta ta to kiyamarta ta tsaya. Sarkin Bida ya ce, ba zan bar nan gurin ba har sai na naɗa Umar a matsayin sarkin al'adu na sati guda. Don haka a ɗauko min rawanin da na bashi. Cikin hanzari David ya je ya ɗauko, take kuwa aka naɗa wa Faruk rawanin yayin da duk wani abu da ke rayuwa cikin gidan al'adu ya dawo ƙarƙashinsa. Wani irin baƙin ciki ne ya tokare Abdurrahim a zuciya wanda ya kasa riƙewa. Take ya zama tamkar zautacce sai wasu irin sumbatu yake yi. Sarkin Bida ya tambayi Faruk, shin kana da wata buƙata da kake so a yi ma? Faruk ya ce, eh, domin ina so kar a tafi da tsohon mai martaba a kashe shi. Inda hali a bar mana shi a sanya shi a ɗakin tsaro, ganin cewa ya riga da ya zauce. Wannan ma kaɗai wata ishara ce da kuma hukuncin Ubangiji. Jinjina kai Sarkin Bida kafin ya ce, eto, a haƙiƙanin gaskiya dai babu hukuncin da ya dace da shi a yanzu fiye da na kisa, kamar yadda Allah ya umarta. Amma kuma kamar yadda ka ce kai ma, kasancewarsa zautacce sakayya ce ta Ubangiji. Ba zan Musa maka ba, domin ko a hakan aka bar shi ya riga da ya gama yin asara. Don haka za ka iya ajiye shi kamar yadda kake so. Hakan kuwa aka yi, Dakarai ne suka ɗauke shi suka sa shi ɗakin ajiya, yana ta sambatu da wasu tsalle-tsalle. Da ƙyar suka kulle ƙofar suka fito. Mai martaba Sarkin Bidda ya gama miƙa ragamar komai a hannun Faruk kafin ya bar cikin garin Moka. Suna tafiya, Faruk ya sa aka yi wani babban dokto magana, ya zo ya duba su, aka wanke wa'inda suka ji rauni gurin, sannan aka yi musu allurai, aka ba su magunguna. Zahara, Zita, Zoya da Dija ne suka shiga gyaran gidan tsaf da kansu, ko Janina da ta ce za ta taya su, ki suka yi, suka ce ba ta da lafiya. Sai da suka gyara gidan tsaf, ko ina ya yi kalkal, suka baɗe da turaren wuta. Ɗakin mai martaba Abdurrahim Faruk suka nufa, sai da suka cire dukkanin wani abu da ya shafi tsafi suka zubar duka. Wani abin suna cirewa Abdurrahim yake ƙara ficewa a hayyacinsa. Tafiya Benza ya yi, kasancewar an faɗa masa cewa an fara gano waɗanda suke zargi da kisan Babu Malam da kuma bin da aka dinga yi wa su Faruk za a kashe. Jamal, Junaid da David suna biye da su Faruk, suma suna taya su aikin. Bayan sun kammala an saita komai, Faruk ya kira mitin ɗin gaggawa da duk wasu ma'aikatan gidan, ya faɗa musu sabon tsarinsa. Sun ji daɗi matuƙa domin babu takura da tsanani kamar irin na Abdulrahim. Hakan ya sa kowa ya tashi yana cikin farin ciki. Bayan kwana 3 masu bincike yana ta bincike, Faruk ya gama saita komai da gyara komai da ke wakana a gidan, ya kira zama kan kowa ya faɗi in akwai abin da yake da muradi. David ne ya fara magana kan cewa yana so ya auri Mima, ya san cewa ba a aminta da auren wani in ba jinin sarauta ba, bai sani ba ko za a lamunce masa. Tuni Faruk ya ce, wannan tsarin da ne, a yanzu kowa na da damar zaɓar matar da zai aura muddin ta kamata. Don haka Abba Malik ya je ya nemo maka auren da kake so. David ya yi farin ciki da jin hakan sosai, sai kuma Janina ta ce, a yi haƙuri, kar a ga kamar na yi rashin kunya, amma na lura kamar an manta da batun nawa auren ko. Dariya suka yi duka. Faruk ya ce, haba dai, waye ma ya isa da mantawa da batun auren ƙanwata? Yanzu me kike so, kuma wa kike so ki aura? To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tuna da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.